Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, inda muke karanto muku littafi mai suna Ni da Ke na marubuciya Amna El Yaqub, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda ɗan sanda ya bawa su Abba da Malam shawarar kar su kai Honorable ƙara domin su ne a ruwa. Inda Malam ya yi ajiyar zuciya ya ce, cuta kam an gama cutar mu. Hakika Honorable ya zalunce mu, amma babu komai. Mun janye wannan maganar, Allah yana ji kuma yana gani. Shi ma ɗan sanda ya ce, to shi kenan baba, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Suka amsa da amin, daga nan suka wuce gida ba tare da sun waiwayi asibitin ba. A nan muka ɗora, yanzu za mu ci gaba. Kafin mu ci gaba, ina mai matuƙar miƙa godiya ga 'yan uwa da abokan arziki bisa saƙon yi min fatan alkhairi da samun lafiya da aka yi ta yi mini. Da fatan Allah ya bar zumunci ya kuma ƙara mana lafiya, amin summa amin. Na gode sosai. Washe gari a asibiti, Najima, kira min bestie na a wayarki, tun shekaran jiya rabona da ita ban ji muryarta ba. Najima ta ce, to ai ke ma ga wayar taki nan, jiya su Nura sun kawo miki ita, na kunna ma na ga sun miki caji sai na kashe ta. To kunna min ki kira min ita. Najima na kunna wayar ta kalli ‘yar uwar tata. Baby, akwai fatan a kai, ya za a yi? Hannunta ta miƙo, ba ni na zana ko zan iya? Ai ba shi da wahala. Najima ta bata wayar ta zana, bai yi ba. Ta sake zanawa, still bai yi ba, ta sake yi a karo na uku, shi ma Najima ta ce bai yi ba. Daga ƙarshe dai miƙa mata wayar ta ce, zana min N, harafin sunana ne a kai. Najima na zanawa ya yi. Ta shiga wayar ta kira mata ƙawarta Nasirin. Hannunta ta kama ta saka mata wayar ta ce, to gashi nan ta shiga. Nasirin na ɗauka ta ce, beauty na, na yi fushi. Tun ranar nake kiran ki wayarki a kashe. Bayan kuma na faɗa miki zan kira ki. Kin san fa in ban ji muryarki ba babu zaman lafiya. Ta ƙara zancen nata cikin sigar zolaya. Wani kullutun bakin ciki ne tokare mata maƙoshi, idanuwanta suka cika da ƙwalla. Ta ce, Allah sarki Nasirin, ki yi haƙuri. Ke kam kina da damar ma da za ki gani. Ta ƙarasa maganar cikin rawar murya. Nasirin ta ce, ke me kike nufi Nawal? Zai yi wahala ta kira ta da Nawal, sai dai in maganar da za ta yi mata mai muhimmanci ce. Kawai bestie take ce mata tun lokacin da suka fara haɗuwa. Ta ci gaba da faɗin, me yasa na ji muryarki kamar tana rawa? Ko kun tashi daga Kano ne? Idan tashi ne ai da daɗi Nasirin. Ba na gani Nasirin, idanuwana sun samu matsala, ba zan sake ganin ku ba. Tana faɗar haka ta rushe da kuka. Najima ta fusge wayar ta kama yi mata faɗa, sannan ta sa wayar a kunne ta ce, Nasirin, baby ba ta da lafiya, yanzu haka ma muna asibiti. Wallahi wani ne ya saka mata shelters a idanuwanta, amma ana nan ana neman yadda za a yi su yi mata aiki. Lokaci ɗaya Nasirin ta fara hawaye. Shelters Najima, yanzu shikenan Nawal ba ta gani? Wannan wani irin rashin imani ne? Zuciyar Najima ta fara karyewa, muryarta ta fara rawa alamar za ta yi kuka. Ta ce, to ya za mu yi? Daga haka ta ƙwace wayar sai kuka. Ita kuwa Nawal ɗin ma kuka take yi, tana kukan ta fara yi mata bala'i. Wai ke baby ba za ki yi shiru ba? Kina sana an ce babu ruwa a idonki, amma shine tun ɗazu sai kuka kike. Da me za mu ji? Su Abba suna can hankali a tashe suna neman kuɗi. Maimakon ki kwantar da hankalinki ta yadda su ma za su ji daɗi shine kike kuka? Sannan kar ki manta har yanzu Abba bai ce da ke komai ba akan wannan abin da ya faru. Kuma na sani ke ma kin sani dole sai ya miki faɗa sosai akan wannan marin da kika yi. Saboda haka kuka ba naki ba ne, addu'a kawai zaki yi. Cikin kuka ta ce, Najima ke ma fa kukan kike yi. To baby, idan ina kuka shikenan ke ma sai ki kama kuka? Please ki yi shiru. Ta kama kanwarta ta rungume, kowa yana sharar hawaye. Yana zaune a tsakar gida ya zuba wa ɗan uwansa da ke kwance ido yana kallon sa. Abin duniya duk ya taru ya yi mishi yawa. A ce wai ka sha wahala ka yi karatu amma samun aiki ya gagara. Har tausayin kansa yake da iyayensa idan ya duba da irin rayuwar da suke yi. Wayarsa ce ta yi ƙara, ya ɗauko ta daga aljihun gaban rigarsa. Lambar da ke kiransa ya zuba a ido yana kallon wannan lamba ba ta Najeriya ba ce. Lambar wata ƙasar ne, ɗauka ya da sallama a bakin shi.
Daga ɗaya ɓangaren aka ce, ya kake? Yana jin an ce yes, ya harbo jirgin mamallakin murya. Cikin girmamawa kamar ba sa'ansa ba ya ce, MK, ai ban gane ka ba wallahi, na ga ba namban Najeriya ba. Kuma ni dai na san cewa ban da kowa a wata ƙasar. Cikin muskilanci kamar an yi masa dole ya ce, ka manta ni kenan. Haba MK, ban manta ka ba. Ta yaya zan yi kuskuren mantawa da kai? Yaya aiki a Abuja? Da fatan dai komai lafiya. Yana kuma tafiya kamar yadda ya kamata. Yasir, ba za ka sauya ba, na tambaye ka amsa kawai za ka bani, i na manta ko kuma a'a ban manta ka ba. Murmushi Yasir ya, wato har yanzu abokinsa yana nan da ɗabi'arsa ta rashin son surutu. A fili ya ce, to ban manta ka ba MK. Ajiyar zuciya ya yi, na ga sakonka ta email. Already an gama komai, yanzu haka ma akwai taron da nake son tura ka zuwa Algeria ka wakilce ni. Ya ce, Algeria dai da nake ji ana faɗa? Shi ma ya ce yes, ita. To MK, ba zuwan ne matsala ba. Akwai ƙanina wanda ba shi da lafiya, ya kai wata ɗaya yana kwance wallahi. Kullum ana fama a asibiti, amma abin sai dai godiyar Allah. Subhanallah, haba Yas, me yasa baka sanar da ni ba? Haba abokina, ta yaya daga haɗuwar mu zan yi ta faɗa maka matsala? Me yake damun shi? Yas ya ce jijiyar ƙafarsa ce ta samu matsala, baya iya takawa. Wani asibiti kuke zuwa? Asibitin Malam Aminu, yanzu haka ma gobe za mu koma ganin likita kamar yadda muka saba zuwa. Ban san asibitin ba, but za ka gani gobe insha Allah. Amma MK, baka ƙasar fa, dan Allah ka yi zaman ka. A nasa ɓangaren shi ma kawai girgiza kansa ya kamar Yasir ɗin yana gaban shi tare da kashe wayar. Mama da gefe ta kalli Yasir ta ce, waye ne kuma MK, ku da ba kwa rabo da lalata suna? Ya ce, mama, wannan shine Muhammad Kabir, abokina ne. Tare muka karatu da shi a Amerika, sau ɗaya ya taɓa zuwa Kano shi da baban shi. Shi ma dole baban nasu ya yi mishi suka kai ziyara gidan marayu. Shi ne ya zo muka gaisa da shi. To sai ran nan ya zo gaisuwa shi ne ya ƙaraso muka gaisa, har ma ya ce na tura mishi takarduna. To fa shi ne yanzu wai zai zo ya ga jikin Mu'azzam. Na ce masa ya zauna, ba sai ya zo ba tunda bai san asibitin ba. Sannan kuma ba ma ya ƙasar. Mama ta ce, wai wani asibitin ne bai sani ba, asibitin Malam Aminu? Ya ce wallahi ma bai sani ba. Sau biyu fa ya taɓa zuwa Kano, zuwansa da baban shi da kuma zuwan da ya ran nan. Sai kuma wanda zai yi na uku. Allah sarki, a haka ƙyale shi ya zo, ai ba a hana mutum aikin lada. Allah ya bar ku tare kuma ya bar zumunci. Amin, ya ce. Muhammadu, na'am malam, yaya kuke da mutumin da ya ce zai sai filin naka? Abba ya ce, malam, ai mun gama magana da su, sun riga da sun sayi guda ɗaya 300,000. Ga kuma Sultan ya kawo 120,000, shi ma Salisu ɗazu ya kawo min 30,000, kaga ya zama 450 kenan. Malam ya ce, to ga wannan ka haɗa da su. Abba ya ce, baba, ya za ka takura kanka har haka, kai ma akwai ɗawainiyar gida fa. Kada ka damu Muhammadu, idan ban yi ba wa zan yi wa? Karɓi don Allah, 200,000 ne, babu yawa, ka haɗa da na wajenka ya zama 650,000. Ka je ka kai wa likitan gobe da safe, ka sake roƙar alfarma akan su yi mata aikin, idan Allah ya ƙara hore mana ko daga baya ne sai a cika musu sauran. Lokaci ɗaya Abba ya fara kuka ya rungume baban nashi yana yi mishi godiya. Malam ya ce, babu damuwa ɗana, Allah ya kiyaye gaba. Ka je gida ka huta haka nan. Abba yana zuwa ya faɗa wa Umma halin da ake ciki, sosai ta nuna farin cikinta. Sai yanzu hankalinta ya fara kwanciya akan rashin lafiyar autar tata. Washe gari tun ƙarfe 8 Abba ya fita ya bar gidan zuwa asibiti da kuɗin a hannun shi. Sai da ya shiga ɗakin da Nawal take ya ga jikinta, sannan ya tafi wajen dokta. Yana zuwa ofis ɗin nasa ya tarar duk mutane sun ɗan fara taruwa ana jiran isowar shi. Yana tambaya aka ce likitan bai ƙaraso ba, dole sai ɗakin da su Nawal suke ya koma ya zauna yana jiran isowar dakta ɗin. Najima ta ce, Abba, ina su mama da Umma? Suna nan lafiya Najima, ai dai babu matsalar, ba dai matsalar komai ko? Babu komai. Abba, kawai dai matsalar baby ba ta son cin abinci, ga kuma kuka da take faman yi. Kallon Nawal da take kwance tana bacci, fuskar ta ta yi fayau, ta sake yin fari. Ya ce, ku ci gaba da haƙuri, yanzu ma na zo ne na ba su wani kuɗin. Insha Allah zuwa wani satin zan yi ƙoƙari a ciko sauran. Akwai wani gida da na gani ɗan ƙarami na haya, 150,000 ne a shekara.
Shi nake tunanin kamawa mu koma can, sai a saida wanda muke ciki a cika a wasu. Cikin rashin nuna damuwa ta ce, "To Abba, Allah ya sa a dace." Agogon hannunsa ya kalla ƙirar Gucci mai launin baƙi. Sosai launin agogon ya yi mishi bala'in kyau kasancewar fari. Ga kuma gashi mai laushi da ya kwanta a hannun nashi tun daga wajen tsintsiyar hannunsa. Tsaki ya saki bayan ya gama ganin time. Sun ɓata kusan minti 30 kenan ba su ƙarasa ba. Wani tsaken ya sake saki, shi kanshi bai san dalilin da ya sa ya takura a kansa zuwa garin ba. Bayan a tsarinsa babu wannan tafiye-tafiyen in dai ba akan harkar aikinsa ba ne. Sai dai kuma wani ɓangaren na zuciyarsa fata yake Allah ya ƙara haɗa shi da ita. Jingina ya yi da kujera ya lumshe idanuwansa. Gashin idonsa dogaye sai suka yi masifar yin kyau daga haɗe su waje ɗaya. A hankali ya buɗe fatar bakinsa ya ce, "Baby cutie." Wanda ba kowa ne zai ji hakan ba sai shi kaɗai da ya furta abinsa iya fatar baki. Suna zuwa asibitin suka danna hancin motarsu ciki. Wannan karan motocin guda biyar ne, guda biyu a gaba, biyu a baya, sai kuma wadda yake ciki a tsakiya. Da sauri escort ɗinsa suka fito gaba ɗayansu. Wani daga cikinsu ya buɗe masa ƙofar da zai fito. Ya rusuna ya ce, "Yallaɓai, mun ƙaraso." Yana faɗar haka ya ja gefe guda, a hankali ya buɗe idanuwansa ya zuro ƙafarsa guda ɗaya waje. Tare da ɗaukan wayarsa ƙirar ya kira layin Yasir. Bugu ɗaya Yasir ya ɗauka ya ce, "Yas, ina harabar hospital ɗin." Cikin girmamawa ya ce, "Ga ni nan zuwa abokina." Da sauri ya fito harabar hospital ɗin yana kalle-kalle, sai can ya hango motocinsa ya nufi wajen. Yana tunkarar wajen yana kuma kallon yadda daidai gun mutane yana kallon yadda ɗaiɗaikun mutane suke wucewa suna kallon motocin su ma. Amma wasu mutanen kawai suna kallon guard ɗin da suke zagayawa a wajen ne, kowa fuska babu rahama. Yana ƙarasa ya bashi hannu suka gaisa, ya ce, "Yas, garinku ya cika go-slow." Murmushi kawai Yasir ya bai ce komai ba. Ya sake cewa, "Ya mai jikin?" "Jiki da sauƙi MK, mu ƙarasa ka duba shi mana." A hankali ya fito daga motar yana kallon yanayin asibitin. Yasir ya kalle shi ya sake kallon sa. Ba dai har yanzu MK yana nan da wannan ɗabi'ar tasa ba. Zai zo waje irin wannan amma ko a jikinsa ya yi irin wannan shigar. Ba shigar ƙananun kaya ne damuwa ba, amma yaya zai iya saka wando kirezi bayan jama'a da yawa za su gane shi kuma za su san waye mahaifinsa. Haka dai ya shiru, ya san cewa akwai lokacin da zai yi wa abokin nasa magana, lokacin da za su yi zama na musamman. Duk inda suka wuce kowa sai ya kalle su ganin irin jama'ar da suke take musu baya da sunan tsaro. Shi kuma Yasir kunya yake ji a ga abokinsa da wannan wandon. Shi ba da saka wando ba amma shi ne da jin kunya. Amma shi kuma gogon ko a kwalar rigarsa. Kallon Yasir ya yi amma Yas ya Kallon Yasir ya ce, "Amma Yas, ya kamata mu fara zuwa mu ga darakto tukunna ko?" Ya ce, "Okay, to mu je mana." Da yake Yasir ɗin ya san kan asibitin sosai, shine ya musu jagora har zuwa ofis ɗin darakta ɗin. A nan Yasir ya ga duniya, domin ko shi kansa darakto ɗin yana ganin MK ya tashi ya bashi hannu suka gaisa. Saboda kana ganinsa za ga kamar babansa a tare da shi. Da sauri ya buɗe freezer zai gabatar musu da lemuka amma suka dakatar da shi. Shi da kansa ne ya mashi bayanin komai. Just kawai ya zo garin ne shine ya kawo musu ziyara. Godiya sosai darakta ya yi musu, daga nan suka tashi suka fara zagayawa cikin asibitin. Duk wani mahaluki da yake cikin asibitin ya san cewa yau mamallakan asibitin suna da manyan baƙi. Haka suka dinga ganin marasa lafiya. Hakika duk wanda ya zo asibitin ya ga marasa lafiya dole imanin shi ya ƙaru. Hakan ta kasance a gare shi ma wasu daga cikin ma'aikatan asibitin suna zuwa suka ga wannan ikon Allah, sai kuma suka shiga aka ci gaba da ganin marasa lafiya da su kasancewar safiya ce. Ciki kuwa har da doctor ɗin da fayil ɗin Nawal yake hannunsa. Duk gadon da suka zo sai ya ba su kuɗi, haka ya dinga rabon kuɗi, wasu daga cikin majinyatar har kuka suke suna kwararo mashi addu'a. Banda waɗanda ya ɗauki nauyin biyan kuɗin maganinsu. Suna zuwa inda Ma'azzam ƙanin Yasir yake aka sa likitan da yake kula da shi ya sake duba ƙafar tashi. Ya kuma ba su tabbacin zai warke nan ba da jimawa ba. MK ya kalle shi, "To dakta, why not a tura shi Germany a yi mishi aiki kawai? Ni ina ganin aikin zai fi tasiri akan magungunan da ake sha wata da watanni." Dakta ya ce, "To ba damuwa, in dai kun shirya ai sai su je ɗin." Ya ce, "To shikenan, babu damuwa." Ya kalli ɗaya daga cikin guard ɗinsa ya ce, "Ka karɓi account number na wannan likitan." Ya ce, "An gama sir."
Ya kalli Yasir, "Ina fatan babu wata damuwa ko?" Hamdala Yasir ya dinga yi cikin ransa ya ce, "Babu damuwa abokina, na gode sosai da sosai." Daga haka suka ci gaba da ganin marasa lafiya har suka zo ɗakin su Nawal. Har lokacin tana barci, yayin da Najima ta shiga toilet, sai Abba shi kaɗai yana ta zagayawa a cikin ɗakin. Abin duniya duk ya yi mishi yawa, yana jiran zuwan likita. Yana ɗago kansa ya ga likitan nasu da yake jira tare da baƙi sun tunkaro wajensu. Da sauri ya fito daga ɗakin ya tsaya a bakin ƙofar ɗakin. Suna ƙarasowa ya sauri ya tare likitan ya ce, "Alhamdulillah likita, dama kai nake ta jira tun ɗazu." Ya miƙa mishi ledar hannunsa, "Gashi likita, ka yi haƙuri ba a samu kuɗin duka ba, amma zan ciko sauran insha Allah." Ya sake miƙa masa ledar ya ce, "Gashi." "Haba bawan Allah, baka gan shi tare da baƙi ba ne?" Ɗaya daga cikin likitocin ya yi wa Abba magana. Tausayinsa ne ya kama MK, don haka ya dubi dakta ɗin ya yi wa Abba magana ya ce, "Bar shi ya yi magana mana." Ya kalli Abba ya ce, "Baba, me ke faruwa da kai ne?" Abba ya ce, "Babu komai ɗana, babu komai, kar ku damu." Likitan da ke kula da Nawal na jin abin da Abba ya ce, cikin ransa ya ce, "Wannan wani irin mutumin ne shi kuma? An tambaye shi amma ya ce ba komai." Da sauri ya kalli MK ya ce, "Ranka ya daɗe, ‘yarsa ce ba ta da lafiya, an fesa mata shelters ne a idonta. Shi ne ya kawo wani daga cikin kuɗin da za a yi mata aiki." Kansa ya dafe da hannunsa ya ce, "Shelters?" Dakta ya ce, "Wallahi, to nawa ne kuɗin aikin?" Kai tsaye dakta ya ce, 1,160,000 ne. Ya ce, "To banda kuɗin jirgi, kana ganin kamar nawa za ku kashe kai da ita da mahaifinta idan za ku kai ta abroad?" Likitan ya tunani ya ce, "Miliyan 5 za ta isa." Ya ce, "Okay." Ya nuna ɗaya daga cikin guard ɗinsa ya ce, "Ka ba wannan account number ɗinka. Za a turo muku miliyan 10, ku je ƙasar Albania, suna da likitoci masu kyau na ido a can." Gaba ɗaya mutanen wajen shock ya kama su. Ya kalli Abba ya ce, "Baba, ka shirya ka kai ‘yarka asibiti. Allah ya bata lafiya, ya kiyaye gaba." Ya ɗauko wani ƙaramin kati daga aljihun jeans ɗinsa crazy ya bashi. Ya ci gaba da faɗin, "Idan kun yi passport, kada ku sai ticket. Da zarar kun je airport kawai ku ba su wannan katin ku ce in ji MK." Hawaye ne masu ɗumi suka zubo daga idanuwan Abba. Yaron ga dai shigarsa nan ba ta arziki ba, amma Allah ya ba shi zuciya mai kyau. To masu sauraro, a nan zan dakata. Sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allahu don sauraron ci gaban wannan labari. Ku huta lafiya.